المصائب والفتن وتنوعات الخطوط واشتدت المحن أن تكون ثقته بربه عظيمة وعمله به كبير ورجاءه به عظيم, فلا ييأس ولا يتغير، فرحمة الله قريب، وهو الكافي والنصير، فنعم المولى ونعم النصير. وإن أول الواجبات على المسلم تجاه الفتن عدم الفرح بها واستشرافها أو السعي فيها أو إليها, ومن وسائل المشروعة قياما بالله منها. قال صلى الله عليه وسلم: تعوذوا بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وقالوا: نعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. ومن الوسائل المشروعة الصبر والاحتساب والدعاء والثبات على الكتاب والسنة وكف اليد واللسان. إنه kuma mace ta fara da yabo da godiya da kirari da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga sayan halitta annabin rahama manzon tsira, amince Allah su kara tabbata a gare shi. Lallai ya ku bayan Allah, al'umma tana rayuwa a wannan lokaci tsakanin zaman lafiya da tsoro, tsakanin jarabawa da fitintinu, tsakanin wadata da talauci, tsakanin farin ciki da damuwa ko baƙin ciki, tsakanin sauƙi a rayuwa da kuma kuncin rayuwa, wanda baki ɗayan waɗannan jarabawa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsara duniya ta zama to da baki da na jarabawa. Sai yasa Allah ya ce wa nabluukum bis-sharri wal khair. Allah ya ce muna jaraba ku da dangogin abubuwan da suke na sharri, haka da muna jaraba ku da dangogin abubuwan da suke na alkhairi. Allah ya ce fitina dan ya zama to jaraba. Wa ilaina turja'un, kuma baki ɗaya zuwa gare mu ne kuke dawowa. Ya sa lalle ya ku bayan Allah, idan muka lura da halin da muke rayuwa yanzu, muna rayuwa ne a wani lokaci da fitintinu da musibu da tashin hankali da ƙarancin tsaro suka yawaito a cikin al'umma. Al'umma suna rayuwa, fitintinu suna biyo ta ko suna kewaye da ita ta ɓangarori mabambanta. Ana jarabta al'umma musulma da jarabawa a cikin addini ta ɓangaren magauta, makiya na bayyane da na ɓoye. Makiya ko da yake nufin su, burin su daga sun fice addinin musulunci daga ban ƙasa. Haka nan yadda suke biyowa suke kama hatta littafin Allah suka kikke ta, kamar yadda suke bibiya ta tseren halitta manzon wannan al'umma sukan aibanta da fatanci gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karara makiya na yi wanda cikin rigar musulunci akwai zindiƙai da munafukai da wanda suka jahilci addini suna taya magauta ba tare da sun ankara ba. Wannan na ɗaya daga cikin fitintunin da al'umma ke rayu samu a halin yanzu. Sai sa za mu gana daga cikin irin kainin kafirai da suke wa addini da musulmai, suna ganin cewa addinin musulunci tsauri gare, addini ne mai zafi, addini ne da ya ɗauki tsawon shekaru, ya kamata a ce an zamanantar da shi, addini ne da ba a son a riƙe shi da ƙarfi. Haka suke cewa, ma'ana so ake aika kusa. Bayan shi Allah da ya ba da addini cewa ya yi da zai amana in kunu fi sirri kafatan. Allah ya ku ta baki ɗaya ba rana da gefe ba, ba wani gurin a gaske musulmai, waɗansu wani gurin kuma su zama sai musulmi ba. Amma kuma makiya addini yadda suke yin ayyuka addini ka'i da na'i, su ba za su yarda da haka ba. Kuma ta rashin sani waɗansu daga cikin mutane a suke ganin cewa wancan tunani na makiya addini daidai ne, sai ka ga mutum bai yarda ya riƙe addini da gaske ba, yana ganin kada ya riƙe addini shi da gaske a ce shi ma ɗan zafin addini. Sai ina ganin bari yadda zai faranta musu, bayan makiya musulunci har abada ba za ka taɓa faranta musu ba in ba addini ka kabari ka koma nasu ba. Haka Allah ya ce: walan tarda an kal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce har abada farkon da yahude da banasare ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka ba addini ka ɗauna. Saboda haka duk yadda mutum zai tsammani cewa sai ya yi saku da addini don ya faranta ma wasu rai, to ba zai faranta musu rai ba, sai dai in barin addinin zai yi baki ɗaya. Kuma haka nan za mu ga irin wannan magauta ɗin yadda suke aibanta addini Da salo da nau'o'i mabambanta har suke ƙoƙarin kaiwa ga darajar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda da yawa kuma musulmai wanda ba su fahimta ba suka ja baki su shiru ko su ƙoƙarin ba su kariya. Wanda kamar yadda yawa su ga abubuwan da ke faruwa yanzu na abu da ya faru a Faransa na taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Musulmai na nuna Allah wani da alhininsu akan haka, amma da samu wata mace ba Hausa Aisha Idris wadda ta fito take kare wata abu da musulmai bai kamata su riƙa ta baki a kan wannan lamura ba. Abu da ya wuce ko sun yi surute ba jin surutun su za ba. Kaga ta zama ta maganganun da suke na tsadanci ne kuma a cikin rigar musulunci kuma musulma ba har mai suna na matan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ga zaman to ko mutum bai sani ba ko kuma ɗan dakon yaɗa arnanci ne a cikin al'umma. Da ƙoƙar to irin wannan yana daga cikin abubuwan da al'umma yau suka wayi gari a ciki, fitintinu ne da aka ƙarfi al'umma. Wanda kamata a ce kowane musulmi ya nuna ƙaunarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙarfin imanin sa irin yadda zai nuna. In ƙarfin imanin ragagge ne, ka ji a cikin zuciyarka baka ji daɗi ba. In ya ƙaru akan haka, ya zama cikin da za ka iya tattara mutane ka nuna musu ba daidai ba ne, ko da iyalanka da cikin gidanka ko mun da a ko ina inda za ka iya ka isar sai zama to ka isar da baki. In ma rubutu za ka yi, ka yi duk inda za ka ƙaunar ka da Annabi ita ce za ta nuna inda matsayin ka yake. Wani kuma ko a jika ba zai yi komai ba. Wanda musamman da daga cikin irin waɗanda da yawa an yanke alaƙoƙi da irin waɗannan mutanen, amma har yanzu za ka ga kulob nawa ne na ƙwallo a wannan ƙasar ta Faransa, amma mutum nawa ne har yanzu ƙaunar waɗannan kulob ɗin yake ke su da mu'amala da su shi yake ko da a cikin rayuwarsu. Bayan tuni Allah ya ba mu labari a irin su dama akwai wanda ya taɓa fitowa ɗan ƙwallon ya nuna cewa bai ba abin da ya fi irin musulunci da musulmai. Karara ya faɗa, kuma Allah yake bayani yake ha an haula yuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli. Allah ya ku ɗin nan ne kuke ƙaunar su, gami da su ba ƙaunar su suke yi ba. Ba san ku suke yi ba. Allah ya kuma kuna cewa kun yi imani da littafin Allah baki ɗaya. To duk wannan yana daga cikin fitina ta farko da aka darasi al'umma musulmai ta wajen samun maƙiya addini suna ƙoƙarin aibanta ma musulmai addinin su. Har suka kai ga suna taɓa darajar annabi su. Duk da kasancewa babu wata al'umma ko babu wani mutum a tsari ko a tarihi na rayuwa da zai taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya wanye lafiya a duniya. Ko an hukunta ta mai da hukunci kisa ko ba a yi mai ba, ba a taɓa darajar manzo Allah a wanye lafiya. Saboda Allah ce inna kafaina kal mustahzi. Manzo Allah duk wanda zai ba izini kamar mu da shi mu mun isar ma. Yasa ba ko ba a zartar ba, ba wanda ya taɓa manzo Allah a jiya da yau ya kwana lafiya. Ko ya ci gaba da rayuwa cikin al'umma ba shi ba sauran nutsuwa da kwanciyar hankali, ba shi ba zaman lafiya, ba shi ba kyakkyawan kai. Saboda siyayyen halitta ne, ɗan gatan Ubangiji ne. A taɓa wali ko ma a masa Ubangiji, Allah ya ce wanda ya gaba da shi da ni yake yi. Man adani waliyan faqad azantuhu bil harb. To yau kuma za a taɓa jagoran waliyan Allah mutum ya kwana lafiya. Yasa dukkan yasa Abu Musa al-Ash'ari kamar yadda ake rawaitowa gare shi ya ce kunna idza ba da al-kuffar bi sabbi rasulillah. Idan mu mun kasance idan muka ga kafirai suna taɓa darajar manzon Allah, ai kanna annaha bushara min Allah bi zawali muslim. Yace to muna sane muna gane cewa bushara ce Allah yake cewa zai rubutu ga mulkin. Ya zama kalli Kisra duk ƙarfin mulkin shi da Annabi ya aika mai dan sako da wasiƙa, ya yaga wasiƙar manzon Allah sai Allah ya yaga mulkin nan. Sai mutum ya kare kalli Abu Lahab. Kafirai sun daɗe suna amma tun da ya aibanta manzon Allah, matar tana yi Allah ya saukar da sura har kiyama ta tashi ana karanta surar baki ɗaya ta tsinuwa da la'anta ne gare shi ga matar shi. Saboda taɓa daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka lamarin ke wakana har yau har gobe. Sai dai abun ban haushi wani lokacin ba ga makiya addini ba, ga masu riga addini da za su nuna kotun kula akan taɓa siyayyen halitta wanda da mutum wani ne na kuma aka taɓa da ka ga tare jijiyar wuya da nuna damuwa da ɓacin rai. Wannan shi ne fitina ta farko da al'umma suka samu kansu a ciki. Fitina ta biyu suna ta halin rayuwa da muke. Muna rayuwa yanzu ana ta zubar da jina ne ba wanda ya san adadin su sai Allah. Muna rayuwa yanzu Allah kaɗai ya san matan auren da suka komo jawarawa an kashe musu mazaje. Allah kaɗai ya san yaran da suka koma marayu an kashe musu iyaye. Allah kaɗai ya san mutanen da ke gudun hijira garinsu da gidajen su sun gargare su zama. Allah kaɗai ya san mutanen da aka raunata rauni da fili ko rauni a koyi.
Rauni na bidiyo wanda za a mutum ya zai ya ko a harbe ko wani abu a ganki ko da kare a fili. Rauni na koyi, Allah kaɗai ya san wanda aka ɗora ma hawan jini. Allah kaɗai ya san wanda aka ɗora ma ciwon zuciya. Allah kaɗai ya san al'ummar da suka kamu da cututtuka da yawan wannan tashe-tashen hankula. Haka nan kuma mutum nawa ne da mai ɗan kasuwa ne attajiri ya dawo ya durƙushe saboda kasuwanci ya gagara, jarin ya kare. Allah ne kaɗai mafi sanin hanyoyi nawa ne da ake kai kawo da su yanzu sun daƙe sai ya ga kwanta ba ta shiga ba inda za a je. Allah kaɗai ne ya san kamfanoni nawa aka kulle. Allah ne kaɗai ya san makarantu nawa aka yi. To kuma a irin wannan hali da muke rayuwa, babban abin tashin hankali da tsoro su ne marayun da aka kashe musu iyaye. Yanzu wa zai ɗauki nauyin renansu? Ko haka nan za su taso kowa da gidan mahaifinsa, su za su taso haka nan su zama ɗan kyauta da ɗan gaba, kuma a ce al'umma gobe su ake su samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Ina za su samu tarbiyya a yau? Iyayensu mata da aka kashe ma mazaje, waye zai aure su a yanzu? Ko haka nan za su tashi ba a san cin su ba, ba a san shan su ba, kuma sun saba da mu'amala aure, kuma yanzu ake a zauna a killace kai, ka ayi zina, ka ayi ta'addanci, kuma ba a san cin ba, ba a san shan ba, a san yaya rayuwar da take kasancewa ba. Haka ne yanzu masu raunin duka su a cikin ɗaukar nauyin magungunan su, su a cikin ɗaukar nauyin kula da su. Yara da ake tarar su je makarantu, waye san inda suke rayuwa? Mutum nawa ne saboda riƙe makaranta an bar mota an tafi Lagos, an tafi hanyar samu saboda rayuwar gidan ta yi kunci. Duk irin waɗannan kuma shi ne abin da muke kallo, yaya gobe al'umma gobe za ta kasance idan al'umma yau haka take rayuwa. Idan ya zama to a yau haka, ya mutum yake tsammanin yana ganin cewa shi a yau babu komai, ba aiki ba ne, ba abin da ya samu ba, yana da jami'an, yana da gobe ki ya tsaron zai kare. Gobe in ma aiki za ka iya ajiyewa, za ka iya dawowa. To al'ummar da ke rayuwa kuma a yau su ne kuma gobe za su zama to manyan gobe. Da kake tsammanin dan kama zaka za ka zauna ka ji daɗin rai? Da kake tsammanin za ka iya kwantawa kai kana da tsaro, kana da zaman lafiya, kana da kwanciyar hankali? Ya kake tsammanin ƴaƴanka da sauran tsuntsunka da danginka da rayuwarsu abu za ka kasance a gobe? Ya sa lalle ya ku bayan Allah, akwai abin lura da lalle wannan al'umma tana rayuwa cikin wasu musibu da fitintunu, jarabawa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka na irin wannan jarabawa ta sa mutum da wani yanzu har cikin gidan shi ma cikin jarabawa yake. Saboda musamman yau da baya wani lokacin zaman aure yaya ake yin shi zama ne na haƙuri, kuma lokacin dama ɗan adam a cikin gidansa tana samun ƙarfi ne lokacin da yake kula da gida cikinsa. Sai ta Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, ya ce ne bima faddala Allahu ba'dhum 'ala wa bima anfaqu min amwalihim. Dukiyar ka da hidimar gida da kake ya sa Allah ya ɗaukaka ka akan iyalan. To lokacin da za ka zauna ba kake hidimar gida ba, sai da mutum gidan ma za ka fara ganin matsala. Yanzu gidan da shi nawa ne tafiyar da gidan yake ƙoƙarin gagara, musamman idan ya zama to ba ruhin addini ba ne cikin mata ya ba ruhin kula da sai zama to mace nawa ce ta koma fatarara, matan aure nawa ne suka koma mazinata, su dan suna da igiyar aure amma nawa suke ɓanna aure. Ƴaƴa nawa ne ƴan mata sun zama ɗalibai amma suke tafiya cikin tsirai. Ƴaƴa nawa ne matasa suka koma mashaya, suka koma ɗan duniya kuma gaban iyaye. Dole ko ta gaba ku fitina ce da al'umma ke rayuwa a cikin ta a yau. Yasa kuma dukkan waɗannan fitintunu yana da cikin fitintunu da ke nuna cewa alkiyama ce ke tafowa. Alamu ne na kusantowar tashin alkiyama. Wanda kuma alama ce da ke nuna mai imani ya ƙara gyara alaƙa da mahaliccin Allah subhanahu wa ta'ala. Da annabi ya bayar da labarai kusan ku irin haka a hadisai mabambanta. Na da gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin tashin alkiyama annabi ce za a samu alhar. Kafin suka ce ya manzo Allah, menene ake ce ma alhar? Annabi ya ce alkazib wal qadar. Annabi ya ce ƙarya za ta shahara cikin mutane. Ƙarya za ta yaɗu, zai wahala ka samu mutum nagartacce. Ka samu mutum ya magana a ce gaskiya faɗa. Ka ga mutum ya jagorance mutum ko ya mu'amala da wani abu da gaskiya ya yi. Annabi ya ce a ƙarya ce za ta yi. Annabi ya ce kashe-kashe za su yawa a cikin al'umma. Za a yawaita kashe-kashe. Kafin suka ce ya maza Allah, za a yi kisan kai fiye da irin yadda muke gani a rayuwar yanzu? Annabi ce ƙwarai ko. Annabi ce kuma ba wai mace-macen za su zo daga magauta ba, kafirai ne za su kashe ku ba. Annabi ce sashen ku ne da kanku za ku riƙa kashe sashi. Cikin ku ne za a samu juna na kashe juna.
Annabi ya ce har sai ya kai mutum ma zai kashe makwabcinsa. Annabi ya ce sai ya kai mutum zai kashe aminsa, ɗan uwan mahaifinsa. Annabi ya ce sai ya kai mutum zai kashe ɗan uwansa. Annabi ya ce sai ta kai mutum zai kashe ɗan aminsa. Abin da suke subhanallah, ma'ana abin yana cike da ban mamaki. Suka ce manzo Allah, a lokacin muna tare da hankalinmu? Annabi ya ce eh. Za a zare hankali ya zama kawai rayuwa kuke ga ta nan wata irin rayuwa. Mana ko ma da hankali ko kuma neman duniya da san duniya ya tafi da hankali. Da mutum nawa ne da shi aka kula aka harkar da ɗan uwansa da danginsa? Mutum nawa ne aka jefa al'ummarsa ko wani ɗan uwansa cikin halin kakani kai kila saboda wani kyalkyalen duniya? Wani dama annabi ya faɗa. Ya ce zan mutum zai zo cikin shiru za su yawaita. Annabi ya ce mutum zai iya sai da addinin shi sai an ce wani ɗan kyalkyale na duniya. Kuma irin abu da ke rayuwa a halin yanzu. Irin kuma wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da cewa lallai wannan lokacin yana tafe. Ko ya zama da hankali ko kuma na annabi ya ce la zai yi zuwa lokacin an rasa hankali. Yanzu mutum nawa ne aka kamo, aka loda masa ƙwaya, aka ɗora masa bam, aka tura ta cikin mutane. Ya je ya shiga da san bai yake ciki ba, ya je bam ɗin ya tashi ya kashe ɗan uwan shi da. To irin waɗannan duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a kan kamar da hadisi yake a cikin Musnad da Imam Ahmad dan Hanbal. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim ya ce na roƙi Ubangiji na abubuwa guda uku, sai Allah ya amsa min guda biyu, yake amsa min cikon na uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na roƙi Ubangiji kada ya halakar da al'umma ta da tsari shekara. Annabi ya ce sai Allah ya amsa, ba za a halakar da al'umma ta da wannan. Annabi ya ce na roƙi na biyu, kada Allah ya halakar da al'umma ta ta wajen halakarwa da ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya amsa, ba za a halakar da wannan al'umma da ruwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na roƙi Ubangiji kada ya sanya rikici da faɗa a tsakanin al'umma na sake da sake. Annabi ce sai Allah bai bani wannan. Ma'ana wannan ba ba ki ba, sai ya zama to cikin al'umma a riƙa kashe-kashe. Sai yanzu duk mu kalli irin wannan abin da ya gabata a baya, sai ga kafirai can sun sako musulunci a gaba, amma al'umma ba kallo suke yi da magautansu a waje ba, a'a sun tsaya suna fitina a tsakanin ko da na al'umma, ko da yake gani, ko da na abu za ka ga tsakanin su suke. Saboda duk wannan kashe kashe tsammanin ko da ake saka jikin jirgin a ranar an kama gani ake turawa da mutanen waje, mutanen mu ne da harshen mu da zantuttukan mu da ba kila kuma suna da auren musulunci. To kaga duk wanda yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amma ya nema, amma Allah bai ba shi ba. Saboda me? Saboda aka zai faru. To gashi nan mun fara ganin yadda yake faruwa gabanin kuma gaba Allah ne kaɗai muke sanin yadda abin zai zama nan gaba. Muna roƙon Ubangiji Allah ko ya ƙara tsayi. Ya za Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce inna sa'ida lamatin ni basina. Annabi ya ce nagartaccen mutum, rabautaccen mutum, mutumin da ya tsira ya rabauta, annabi ya ce shi ne wanda aka tsira da shi daga cikin, bai jefa kansa cikin fitina ba, bai fada cikin fitintinu ba. Annabi ya faɗa, ya nanata, ya nanata, sai annabi ya faɗa har sau uku. Ya ce nagartacce kubutacce shi ne wanda aka kuɓutar daga fitina. Sai annabi ya ce wala man liptuliya fasabara. Annabi ya ce haka nan na daga nagartaccen mutum dan aljanna shi ne as-sa'id. Annabi ya ce wanda shi kuma an jarabce shi da fitina, shi da jefa kan cewa amma ta zo ta ce fasabara. Annabi ya ce kuma sai ya haƙuri, ya mai da lamarin ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fawaha, mana hani'an, mana lale maraba da waɗannan mutane. Wanda ya ci ne san da kanshi daga fitina, ko fitina ta fada masa yayi haƙuri ya jiki na lamarin sa da Allah. Annabi ce ma da waɗannan mutane. Sai wani mutum ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya manzo Allah, shin musulunci yana da matuƙa, mana inda ya tunkara akwai inda daga can ya tike? Sai annabi ya ce kowane gida na balarabe ko ba ajami wanda ba balarabe ba, duk gidan da Allah ya so da alkhairi Allah zai shigar da musulunci. Ma'ana ko ina musulunci zai je, kai in dai Allah ya sa kana ciki gidanka musulmi ne, iyalanka musulmai ne, ba Allah ya nufe ka da alkhairi. Nufin alkhairin Allah ne. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ka, sai mutum ya ce summa ma, ya ce to manzo Allah daga nan kuma sai ne. Sai annabi ya ce summa taqal fitn fitan ka anna hasula. Annabi ce daga nan kuma fitintunu sai su ta faruwa yanda ka san gizagizai ana za su sanar da al'umma.
Sai mutum ya ce kalla wallahi insha Allah. Sai ya ce ya manzo Allah, in Allah ya yarda haka ba za ta faru ba. Sai annabi ce bala wallazi nafsi bi, annabi ce ina rantsuwa da wanda raina yake hannun shi haka ba. Ya ce insha Allah, ai Allah ya riga ya hukunta hakan sai ya zo sai ya faru. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma ta'uduna fiha asawira sufa. Annabi sannan nan sai ku zama su asawiya kamar baƙaƙen macizai su ba irin masu tare kanu. Ma'ana zai zama da fice da ta faru ku da kanku ku za ku riƙa tsara junan ku kuna nan. Ku za ku riƙa aibanta juna, ku za ku riƙa kashe juna, ku za ku riƙa ƙoƙarin ganin bayan juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ba'dukum riqaba ba. Ya kai sashen ku zai riƙa tsare wuyan sashi. Allah mutum Albani kuma ya fitar da wannan hadisi a cikin sahiha. Ya sa lalle a cikin yan uwa da wannan abubuwa da ya gabata muka fahimci cewa ce al'umma tana iya fuskantar jarabawa. Sai dai mai imani a koda yaushe amfanin sanin irin haka ya gane abubuwan da dama Allah ya hukunta. Shi yanzu ya ƙoƙari lokacin da haka ke faruwa ya yi ne ya ƙoƙarin tsare kansa, ya ƙoƙarin kuɓutar da kansa, ya ƙoƙarin kuɓutar da addininsa. Shi ya sa musamman matsala. Irin waɗannan lamura na rayuwa suna ɗauke da ban tsoro da ban takaici. Kamar yadda mutum musulmi a irin wannan yanayi ake so kowane hali ya samu kai kada ya sake asarar addini. Duk inda zai shiga, duk inda zai fita, duk abin da zai kewaye shi ya riƙe addini sa da kyau. Kada ya sake wani al'amari na neman duniya, na kyale-kyalen duniya, na ganin musiba da tashin hankali mutum ya ba addini sai ya riƙe wanda shi ne tafewa da asara. Amma da wani ko me zai ya riƙe addini sa. Ko da yana cikin lamari na duniya, ka sai ka nemi duniya. In ilimin duniya ne sai ka yi ilimin duniya duk inda za a kure a kure, amma kar ka jahilci addini. Idan neman duniya ne duk inda ake neman duniya ka je ka nemo, amma kar ka manta da lahirarka. Duk abin da za a yi ka gane duk wannan fararre ne, ƙararre ne, ɗan ƙaramin lokaci ne, kada abin da za ka samu ya ma a tsara inda za ka. Gabanin abin da za a baka Allah ya ba waɗanda duk suka wuce ka. Wannan abin kuma wasu sun riƙe Allah ba su sake shi ba. Mu ɗauki dukkan ne, wanda dukkan ne Allah ya ba mu labarin sa a suratul Kahfi, ya je mahudar rana ya koma mafaɗar rana. Duk ma yadda malamai ke cewa rana zaga ko ma ya take dai Allah ba labari ya je inda take huduwa, ya je inda take faɗuwa a lokacin da ba jirgi, ba kumbo, ba komai, amma Allah ya ba shi dama a wancan lokacin ya je. Kuma ya je har ya zama to ya bi ma da bincike ya tabbatar da har ba a ilimin musulunci ba, an tabbatar da halitta ya bi ma suka ce wannan halittar suke cutar da mutane, Allah ya ba su karni ƙarfin bawa da girman matsayi. Ya yi amfani da karkakkar jarma tsakanin wancan dutsen da wannan dutsen ya toshe ƙofar. Daga nan ya fito ma su suka je da kwararuwa duniya. Kaga ashe akwai wanda Allah ya ba shi duniya a irin wancan lokacin, amma da Allah yake ba mu labarin da duk inda yake za su zuta ne da zuta ne da ma an lamarin da baya nisan da shi daga Ubangiji. Da ya taɓa faɗin rana aka ce gashi mutane ya ce ƙara sai ce amma man zalama fa sawfa nu'azibuhu thumma yuraddu ila rabbihi fa yu'azibuhu azaban nukra wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa'un al-husna wa sanaqulu lahu min amri. Kaga yana alaƙa da ƙoƙarin da Ubangiji. Haka can ƙarshe ma inda suka ce ya fi ƙarni za mu ba ka zai ka iya ma masani fihi rabbi kai. Ya dinga da duk abubuwan shi ga Ubangiji. Ƙarshe duk ya gama da ƙarshe sai ki kara haza rahmatun min rabbi. Fa idza ja'a wa'du komai na yana alaƙa da shi, ma'ana mulkin da abin da shi bai yi tattalin da kai da Ubangiji ba. Alaƙa shi da Ubangiji ƙara ƙaruwa take. Kuma mu kalli annabin Allah Suleiman. An ba shi mulki, an ba shi iko, an ba shi annabci, an ba shi ya mulki mutane da aljanu da amma da kansa cikin da ya tashi magana sai ya ce qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Yace wannan duk abu falala ce daga Ubangiji na ne da aka kawo masa gadon sarauta. Duk abubuwan da yake falala Allah bai ɗauki abin ƙarfin ikon shi ba ne, bai ɗauki abin a wayo da dabara ba. Sai zama su waɗannan mutane sai suka samu kyakkyawar rayuwa a duniya, suka yi jagoranci kuma Allah ya ba su lahira. Ga Annabi Yusuf nan, shi ma duk ga girma, ga annabci, ga manzanci, ga mukamin yaƙi, ga asalin dangi, ga halitta, ga komai, amma duk alaƙa shi bai nisan ta kai da Ubangiji. Yace wa ma ubariku nafsi inna nafsa ya zo waɗanda suke mafarki suka zo kafin ma ya fassara musu ya ce a ya sahibai ce a arbabu ta farko da khairu amillahi wa ma'ana sai da yawa. Karshe ma ya gama komai a ƙarshen rayuwar sa yake cewa ya Allah da suka yi ake da ni da Wa allamtani min ta'wil al-ahadith fatir sama haka yake yi. To za mu ga irin waɗanda Allah ya ba su najiya, sun mallaki duniya, sun mallaki kayan duniya, amma ba su yarda da daga Ubangiji ba. Sai ya zama to babu su, amma har yau Allah yana faɗin alheran. Kamar yadda kuma akwai waɗanda su ma aka ba su bai taka kara ya karya ba, amma suka yi alfahari irin su Fir'auna. Ba mulki ya samu mai ƙarfi ba, duka yankin iyakar Misira ne. Shi yasa da Annabi Musa ya gudu Madina, wannan dattijo da yake cin salata da tausayi na tsawon misali ya ce kwantar da hankali ka kaka tsoro ka kuɓuta daga azzalimai, ma'ana Fir'auna bai tsoro ne. Amma saboda ji da abin da ya tsaye ya ana rabbukum al'ala yana ma alimtu lakum min ilahin gairi, ga shi nan Allah ya bar tarihi na a ƙarshen ki da wulaƙanci ba. Wannan dai abin da ke nuna kada mutum ya saki ko me zai samu ya fara addini. Kada ya sake ko me zai nema ya zama tausilar wani abu ya rasa addininsa. Ya sa lallai ya ku bayan Allah. A lokacin da fitintunu ke faruwa, akwai abubuwan da ya kamata mutum ya kasance ya samu kansa a ciki. Na ɗaya shi ne kare ya yanke ƙauna daga ramar Ubangiji. Kare ya lokaci a lamarin ayya zo kenan, shi bai da wata mafita. Kada mutum ya kauce ya fitar ƙauna daga Ubangijinsa. Domin kowane abu yana da ƙarshe da izinin Ubangiji. Haka na daga abin da ake so mutum ya kasance a lokacin fitintunu shi ne kada ya riƙa murna da farin ciki, kada fitina na faruwa. Musamman ya kira abin da za su ga fitina na faruwa suna murna, a yi dan a nuna wani ya kasa, gwamnatin jiha ta kasa ko ƙasa ta kasa ko al'umma sun kasa, ba mun muna da farin ciki ba ne. Wannan fitintunun musamman muka kalla ta fara kunno kai Najeriya tun lokacin mai gani Umar Musa Yar'adua. Tun daga lokacin da aka yi cikin Muhammad Yusuf na Boko Haram har zuwa tsohon gwamnati ta Goodluck har yanzu kuma abin da ke akwai kar mutum ya samu jin murna da farin ciki da fitina tana faruwa yanki da kaza da kaza, ko mu babu ruwan mu ba ta faɗo yankin mu ba, ko namu ne nan bai riƙe ba, da namu yana cikin a'a daga Ubangiji ne, komawa zuwa ga Ubangiji na mafita take. Sannan bayan da haka yana daga abin da mutum zai kada inda fitintunu ke faruwa mutum ya riƙe jefa kansa ciki, ko fitina na faruwa sai ya kai kanshi, ko kuma duk inda fitintunu zai kai ko mutum ya kai kanshi ko kuma ya riƙa yawo a cikin fitintunu. Wannan na daga cikin abin da musulunci ya hana. Haka na daga cikin abin da shari'a ta tsara a lokacin fitintunu shine mutum ya riƙa neman tsari da Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara yana cikin safan sai ya ta'awwazu billahi min al-fitan ma zahara minha wa ma batan. Annabi yake ku nemi Allah ya tsare ku daga fitintunu wanda suka bayyana da wanda suka boyu. Annabi yake ku roki Allah ya tsare. Annabi yana faɗa masa sahabbai haka sai suka ce na'udhu billahi min al-fitan ma zahara minha wa ma batan. Suka ce muna roƙon Ubangiji Allah ya tsare mu daga fitintunu wanda suka bayyana da wanda suka boyu, duk Allah ya tsare mu. Wannan yana daga cikin abin da mutum zai yi da kuma dagewa wajen bautar Ubangiji wanda ayyo bi sabri wa sala. Ku nemi taimako akan su samu haƙuri, kuma ku nemi taimako wajen ku riƙa tsayar da sallah. Haka na daga cikin irin abubuwan da ya kamata mutane su yi neman lada akan jarabawa ta al'umma su kai. Bare yanzu ɗaya ɗaya ne cikin al'umma bai fada cikin jarabawa. Ko karatu cikin ɗalibai sun tsaya jarabawa ce. Kila kasuwanni ɗan kasuwa sun tsaya. Ma'aikatan gurin ma za ka ga kusan ta ko'ina jarabawa tana iya fada kowa. To wannan jarabawa ce mutum ya nemi lada da wannan haƙurin wannan jarabawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma mutum ya ci addu'a a kowane hali, a kowane yanayi, a kowane lokaci na fatan Ubangiji Allah ya yaye mana waɗannan musibu din, ya kawo mana mafita a ciki, ya yaye mana duk abubuwan da ke damu. Waɗannan su suna daga cikin abubuwan da ya kamata koyo da ga musulmai su koma a ciki. Sannan na daga cikin mafi girma abin da mutum zai yi shi ne ya kame hannunsa, ya kame hannunsa. Mutum ya kame hannunsa, kada ka je ka yi amfani da hannunka wajen cutar da wani. Ka kame harshenka wanda kuma yau ya gagara cikin al'umma. Kada ka na daga cikin kame hannu da harshe, musamman yanzu lokaci ne na midiya, kar ka je ka yaɗa abin da ba ka da ilimi a kai. Ko kana da ilimi idan sharri ne da fitina yaɗa shi ne zai kawo. Ba abin da zai kawo sai fitintunu a cikin al'umma. Ka kame harshenka, ka kame hannunka, ka roƙi Ubangiji Allah ya kawo ma zaman lafiya, ya kawo ma ƙasa da al'umma zaman lafiya. Muna roƙon Ubangiji Allah ku suke tabbatar mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna roƙon Ubangiji Allah ku suke ya yi mana wannan jarabawa da take faɗa mana. Ko da kasance jarabawa ce ga ta nan tana shazuwa gurare mabambanta. Sai dai har ko da yake wannan yanki na yana daga cikin yankin da jarabawa suke lulluɓewa iri-iri, ta rashin tsaro, ta rashin zaman lafiya, ta yunwa, ta tashin hankali. Fatan Ubangiji Allah ku sarki ya yi mana ya kawo mana mafita. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير.
اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا عيبا الا سترته. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا بيننا شقيا ولا محروما.